Babbar jojin jihar Nejan Najeriya, mai shari'a Halima Abdulmalik, ta bayar da umarnin kamo shugaban rundunar sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Faruk Yahaya, da kuma kwamandan horar da sojoji ta Minna, wato TRADOC, Manjo Janar Olugbenga Olabanji, saboda bijirewa umarnin kotu a wata shari'a da ba a yi cikakken bayani a kanta ba a takardar ba da izinin kamo su. Mustapha Nasiru Batsari na ɗauke da rahoton.
Babbar jojin jihar Niger Najeriya, mai shari'a Halima Abdulmalik, ta ba da izinin kamo shugaban rundunar sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Faruk Yahaya, tare da kwamandan horar da sojoji ta TRADOC da ke Minna, Manjo General Olugbenga Olabanji. Babbar jojin jihar Niger, mai shari'a Halima Abdulmalik, da ke zaman shari'a a babbar kotu ta ɗaya da ke Minna, ta ba da umarnin kamo waɗannan janarori ne tare da ba da izinin ajiye su a gidan gyaran hali saboda bijirema umarnin kotu a wata shari'a da ba a yi cikakken bayanin ta ba a takardar ba da izinin kamo sun. Barista Bala Ibrahim Zuru lauya ne mai zaman kansa a jihar Niger, kuma ya sanya idanu akan wannan shari'a. Ya yi ƙarin haske akan wannan ƙura da ta taso a tsakanin manyan.
Shi oda da ta bayar na arrest ɗinsu ya samu asali ne daga wani shari'a da ke gabanta tsakanin sojoji, wato barikin sojoji da ke nan garin Minna na jihar Niger, tsakanin su da mazauna karkaran gefen barikin. To su ƙauyawan ke da'awar cewa gine-gine na barikin ya wuce ainihin iyakan da aka ba su na bariki, suka shiga, sun shiga wurarensu. To sai suka kawo da'awa gaban kotu, wanda shine ke gaban babban alkali mai shari'a Justice Halima Abdul Malik ne. Sai aka nemi oda na cewa a tsaye da kowa daga ci gaba da aiki ko ɗaukan wani mataki akan wurin nan har sai an gama shari'a. To su sojoji sai ba su yi biyayya kan wannan oda ba. Shine sai lauyoyin su masu ƙara kenan suka zo da roƙonsu a gaban kotu da cewa an yi ma kotu rashin biyayya akan oda da ta bayar, a kotu ta ɗauki mataki.
Wato a dakata har sai ga abu da shari'a ta kenan.
Yawwa.
To yanzu kai barista, wayannan da aka ce a kamo ɗin nan manya-manya ne a harkar soji. Su babu wani doka da ta ba su ko kariya haka ka a kama su ko kuma dai?
A shari'ance ba wani babba. In aka yi maganan kotu ba maganan wani babba. Sannan kuma su waɗannan mutane ba su cikin waɗanda sashe na 308 na kundin tsarin mulki na Najeriya ya ce ka a yi ƙara. Saboda haka they are not above the law.
Ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da yawun shugaban rundunar sojin ƙasa na Najeriya akan wannan al'amari ya ci tura. A yanzu dai babbar jojin jihar Niger, mai shari'a Halima Abdulmalik, ta sanya ranar 8 ga wannan wata na Disamba domin ci gaba da wannan shari'a, wadda ga bisa dukkan alamu za ta ɗauki hankali matuƙa. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.